Wannan al'amari na Kwankwasiyya Reporters al'amari ne wanda ya shafe mu gaba ɗaya, kuma mun yi farin ciki da aka sanyo mu a ciki, ganin cewa za mu iya ba da wata gudunmawa. Dama Kwankwasiyya Reporters ɗan juma ne da ɗan jummai da mu da mawallafa gaba. Saboda haka ni babu wani dogon jawabi da zan yi. Idan aka zo ɓangaren 'yan siyasa, suna cewa ni ba ɗan siyasa, ni mawallafi ne. Aka zo ɓangaren wallafa, ya ƙare na. To gaskiya muna goyon baya, ba wai Kwankwasiyya Reporters ba, dukkan mutanen da muke ganin fuskokinsu yayyenmu ne, abokanmu ne, abokan kuma gwagwarmaya ne. Duk ɗaya da ya fito daga ciki, ba wai iya nasu ba, mu za mu ba su gudunmawa 100%. Kuma gudunmawar da muke bayarwa gudunmawa ce wadda ni ta ɓangare na, wadda in a wani gurin ne sai mun zauna an yi magana. Amma wannan gudunmawar ga baki ɗayan mu, duk wanda yake buƙatar ta, wallahi ku saboda idan ba Amir ba, wanda ya zama ɗan majalisa a nan ko wata kujera ko kwamishina, na tabbata ba ni da shamaki tsakanin da shi, ba wai ni ba, da sauran mawallafa ba ga
Kake zaune kusa da minista.
To ba sai da haka babu wani abin da zan ce, mu muna goyon baya kuma muna da gudunmawa 100% da za mu bayar. Assalamu alaikum.